Hello, salamu alaikum ya jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Bidiyon mu ne yau, kamar yadda kuka gani, za mu bayani akan abin da ya faru da Rahama Sadau. Salamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Kamar yadda na faɗa muku, bidiyon mu ne yau za mu bayani ne akan abubuwan da suka faru da Rahama Sadau ko kuma abin da irin Rahama Sadau ta yi. Kafin mu shiga cikin bidiyon, bari mu yi ɗan takaitaccen bayani akan abin da ya faru, saboda watakila wani mai kallon mu bai san me ya faru ba, ko kuma kawai da ya ga abubuwa suna ta yawo a intanet bai san farkon kisa da kuma ƙarshen ta ba. Abin da ya faru a taƙaice, abokina mai kallon wannan bidiyon, shine kwanan baya ko kuma a kwanaki ko kuma a satin nan da muke ciki ko kuma wanda ya wuce, Rahama Sadau ta ɗora wani hoto, a taƙaice za mu iya cewa na fitsara, wanda ina ga babu wani addinin da ya kawo shiga irin wannan. Okay, ku jira, ku jira, tsira jira, zan yi bayani, zan yi bayani. Eh, na sani wani zai tunanin cewa a'a, ai Kiristoci ai za su iya. No, dan uwa, kamar da ku sani babu wani. Yanzu bari mu duba Google, mu da ku sai mu tantance. Mu shiga gun malam Google mu rubuta mar kayan Kiristoci mu ga. Kamar yadda kuka gani, wayannan su ne kayan Kiristoci kala biyu. Bari mu fara shiga na addini mu gani. A kayan Kiristoci na addini ba wanda ya zo da irin shigan nan. To mu shiga kayan Kiristoci na al'ada, tunda watakila mun san a na addini ba zai ba. Kamar yadda kuka gani, har na al'ada babu wanda suka zo da irin wannan shigar. Wani zai ce ai shigar Turawa ce. To mu duba traditional shiga ta Turawa mu gani, irin shigar ta al'ada mu gani. Kamar yadda kuka gani, ko a cikin shigar Turawa babu irin shigar nan, ma'ana shiga ce ta fitsararrun zamanin nan. To Rahama Sadau ta yi irin wannan shigar kwanan nan, ta yi hoto, ta fidda bayanta da sauran abubuwa makamanta haka, ta dora a Twitter da Instagram. Don haka mutane kai tsaye suka fara ca suna mata comment na Allah wadai, na kaza na kaza, wanda zai mata nasiha, wanda zai yabe ta, wanda zai zage ta, wanda zai ci mutunci da sauran abubuwa makamanta haka. Da ƙarshe, ta dalilin wannan hoto da ta ɗora, aka samu wani arne kafiri makiyin addinin Allah da manzon Allah ya je ɓatanci ga manzon Allah saboda wannan hoto. Shi kansa hoton yinsa kaɗai laifi ne da ta yi, sannan ɗora shi da ta yi laifi ne, sannan ta dalilinsa aka je aka saɓawa manzon Allah. Kalmomin da arnan ya faɗa irin kalmomi ne wanda ba su da daɗi ga Annabi Muhammad, da haka ba sai muna maimaita su ba, saboda maimaita sabo ma zai iya zama sabo. Da haka a taƙaice dai kawai an saba wa manzon Allah saboda hoton Rahama Sadau. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice da duk abubuwan da yake faruwa. To ƴar ƙaramar tambaya a nan, ba wannan satin ba ne ko kuma ba kwanan nan ba ne Rahama Sadau ta fara irin ayyukan nan ko kuma ta fara irin laifukan nan. Me yasa take yin su lokaci bayan lokaci? Me yasa maganar da mutane suke bata tasiri? Mu ne ba mu iya magana ba, ko rena mana hankali ta yi, ko kuma rena Hausawa ta yi, ko rena 'yan arewa ta yi, da har za su yi magana ba za ta ɗauka ba, ta yi, ta ƙara yi, ta ƙara yi, ta ƙara yi. Kuma da sunan in aka tambaye ta za ta ce tana wakiltar su ko kuma tana kula ko tana koyar da tarbiyyar Hausawa, kuma Hausawan da take wakilta sun yi magana ɗaya ta ƙi ta ji. Saboda idan muka duba, da fara ta yi waƙa da wani ɗan kudu, daga baya aka bar wannan maganar ta zo ta yi fim, daga baya aka bar wannan maganar ta zo ta yi wasu hotuna, daga baya aka bar wannan maganar ta zo birthday ɗinta ta yi wani hoto, shi ma daga baya aka bar wannan maganar, yanzu daga ƙarshe ta zo ta yi wannan na biyar. To me yake jawowa? Duk abubuwan da suke faruwa ga baki ɗayansu idan ka tattara su, laifinmu ne. Babu wani laifi na Rahama Sadau ko na waye ko na waye. Saboda menene? Me yasa Rahama Sadau take wannan abin? Me ya ja take? Abin da ya ja take, na ɗaya, akwai ɗaukakar da Allah ya bata. Shine me? Idan ta isar da wannan abin zai je. Don haka idan ma misali wasu ne makiya addini suke amfani da ita su biya ta don ta ɓata sunan addini da sunan Hausawa ko waye ko waye, daga ƙarshe dai laifinmu ne. Saboda me? Da ba mu je mun yi following ɗinta mun maida ta celebrity ba, ba za su ɗauke ta ta yi wannan abun ba. Saboda akwai wa'inda idan iskanci ne sun fita, akwai wa'inda karuwai ne ma, akwai wa'inda karuwai ne ma, amma me yasa ba a ɗauke su ba sun yi wannan abun? Idan ma misali mu ɗauka cewa wasu ne suke ɗaukar ta don ta lalata sunan addini, ba wai da kanta take ba. Idan da a ce ba celebrity ba ce, ba wanda zai ɗauke ta biya ta wannan abun. Idan kuma aka dawo aka ce ita take yi da kanta, to ita ma da ba dan celebrity ba ce ba za ta yi ba. Kuma su waye suka maida ta celebrity? Mu ne muka je muka yi following ɗin account ɗinta a Instagram, ta haura miliyan, ta yi waye. Ina ga a arewa yanzu ita ce account ɗin da ya fi kowanne yawan mabiya. Na ɗaya, wannan mai laifin kenan. Na biyu, a Twitter ina ga ita ce account ɗin da ya fi kowanne yawan mabiya a arewa, ko da a arewa baki ɗaya ba, a matan arewa.
Dukansu tafi kowa yawan mabiya. Me ya jawo? Me yasa su waɗanda suke dan ɓoye jikin nasu ba sa samun irin followers nan da sauran abubuwa makamantan haka? Wannan yana nuna mana kenan mu muke so tana irin wayannan abubuwan. Sannan abu na gaba, abu na biyu daga cikin abubuwan da yake ja irin Rahama Sadau tana ƙara irin wayannan abubuwan, idan ta yi irin wannan abun, maimakon mu danne abun, mu muke taya ta yaɗa shi. Misali, wallahi lokacin da ta yi abin, ba da account ɗinta ko ɗaya, amma hoton na gan shi a waje ya fi nawa a Facebook ɗina, timeline, a WhatsApp in ka shiga storin jama'a, a Instagram. Wai wannan mutane wa'azi suke, wannan yaɗa ɓarna muke, mu da ita duk ɗaya ne. Saboda yanzu misali wanda bai gani a wajen ta ya gani a wajen ka, dole ka samu zunubin ya gani tunda ya ga laifi. To amma me, akwai hanyoyi na irin wayannan abubuwan. Misali yanzu a internet, idan mutum ya yi abin da bai dace ba, celebrity ne shi ko ba celebrity ba, ya saba wa al'ada ko ya saba wa addini, abu ne mai sauƙi. Kowane kalar platform akwai abin da ake cewa report. Idan ka danna yan madannan nan uku na kasan postin, zaka ga report. Cikin sauƙi kawai ka danna report, ka yi reporting ɗinsa. Za su tambaye ka hujja, ka ce yayi abin da bai dace da addini ba ko yayi abin da bai dace da society ba, ma'ana cikin jama'ar mu bai dace da al'adar mu ba. Shikenan, yanzu a ce mutum 10,000 nan da suka yi comment, da dukkan su report suka yi, da an rufe account ɗin ko kuma an rufe wannan posting ɗin, gobe ba ta ƙara ba. Amma na ɗaya me mutane suka je suka yi comment, na biyu suka yi like. Sannan duk lokacin da irin wannan abun ya faru, na ɗaya tana shiga trending, na biyu kuma yawan mabiyanta suna ƙaruwa, saboda da wani wanda bai san account ɗin ta ma zai ƙara wannan ɗin account, saboda watakila kana bin abokinka, shi kuma abokinka ya je ya ɗauko hotonta, ya yi tagging ɗin sunanta, ya waye, da kai baka ma sani ba, yanzu ta dalilin abokinka ka santa. Don haka maimakon a ce account ɗinta ya yi ƙasa, sai wannan. Sannan abu na biyu, akwai abin da ake cewa unfollow. Idan misali mutum yana abin da bai dace ba, sai ka je kai unfollowing ɗinsa. Abu mafi sauƙi, misali yanzu idan na tambaye ka saboda me kake bibiyar account ɗinta, wani zai ce saboda yar Hausa ce, tana koya al'adunmu, abin da take yana burge na koya al'adunmu. Duk wanda ya faɗa haka, wannan ƙarya ce. Yanzu ya san cewa Rahama Sadau ba ta koya al'adar Malam Bahaushe, sai dai idan ya yarda cewa wannan fitsarancin da ake al'adar Malam Bahaushe ce ko kuma addinin Musulunci ne. Wannan kuma yani ya rage ga mutum. Idan mutum ya ɗauki wannan a matsayin cewa abin da take koyawa addini ne, saboda mu musulmai ne, don haka ko da al'adar mu ce ma, idan al'adar tamu ta zo ba daidai ba, dole mu kula cewa addini shine na ɗaya. To shin idan ka yarda cewa wannan abubuwan da Rahama Sadau take koyawa addini ne, shin yanzu a duniya in ka yarda da haka, a lahira ganin ka zaka iya bawa Ubangiji wannan amsa cewa ina bibiyar ta ne saboda tana koya addini? Na san ba da zai yarda da wannan a ce a tambaye shi a lahira wannan ita ce ta zama amsarsa. To idan ba wannan ce amsar ka ba, amsa ta gaba, me yasa kake bibiyar ta? Oh, sai dai irin abubuwan da take yi ɗin nan kawai su suke burge ka, misali da sauran abubuwa makamanta haka. Daga ƙarshe ka kenan kai kake bata gudunmuwa ta yi wannan laifin. Saboda me? Idan aka ce mutum ya yi abin da bai dace ba, za ka iya mar unfollow, shikenan magana ta ƙare. Ka yi unfollowing ɗinsa, yanzu ba za ka ƙara ganinsa ba. Yanzu misali mabiyansa sun ragu, da haka zai shiga taitayinsa. A duka arewa ga baki ɗaya, tun daga kan 'yan siyasa, 'yan kasuwa, 'yan waye, duk wanda ya laifi aka yi unfollowing ɗinsa a social media, wallahi ba zai ƙara irin laifin ba. Ba magana ake wai ta Rahama Sadau yar fim ba ko ɗan siyasa, saboda mai kowane ɗan adam burinsa ya shahara, saboda shahara in ɗan siyasa ne, shahara ita ce ribarsa, in ɗan kasuwa ne, shahara ita ce ribarsa, in ɗan fim ne ma, shahara ita ce ribarsa. Saboda yanzu ɗan fim ba zai zama babban actor ba sai yana da wannan ɗin. Misali yawan mabiyanki, yawan zamanki babban actor, ta yadda misali yanzu mutum ya san in yayi fim da ke zai samu kuɗi a fim ɗinsa. Yanzu a ce misali mutum account ɗin Rahama Sadau 100,000 ne, sai ta dawo cikin ƙananan actors. Wallahi a ce misali actor in yi fim da ita, fim ɗin ba zai kalli ba saboda yadda mutane suke jin haushinta ko kuma ba sa so. Kamar dai abin da ya faru da Faransa kwanan nan, Faransa sun ci mutuncin addini, da ƙarshe mutane suka yanke kayansu. Ba a daɗe ba Ministry of Foreign Affairs ta Faransa ta fito tana cewa bai kamata a ce mutane suna yanke wannan ɗinta ba, saboda tattalin arzikin ƙasar sai da ya sauka da kusan negative 15, ma'ana sama da kaso 15 ya sauka. Kun ga irin wannan, ana magana ƙasa kamar Faransa, ba wai magana ake ta mutum ɗaya ba ma kamar wai Rahama Sadau ko na makamancin haka. To don haka idan irin wayan abubuwan sun faru a social media, matakin da ya kamata mu ɗau ba wai zuwa za mu yi ta yaɗa laifin ba, ko mu je muna like ko muna comment muna zagi, saboda shi comment yaɗa abu yake. Yanzu a Facebook misali, idan ka ga abun banza ka je ka rubuta comment, duk wani Abokinka, duk friend ɗinka, in friend ɗinka sun kai 5,000, sai an nuna musu cewa Mubarak ya yi comment a hoto kaza. Ma'ana sai an nuna musu wannan hoton da na je na yi comment. Kaga yanzu kenan me ita ta nuna wa mutane, ni kuma na nuna wa mutum 5,000, ni kaɗai kawai na nuna wa mutum 5,000 hotonta. Sannan wani ma in ya je ya yi comment ya nuna wa shi ma mutum 5,000 ɗinsa hoto. Wannan ma in ya yi comment, gabaki ɗaya mun je mun yada abun. In muka bar abun a account ɗinta shikenan. Abin da ya kamata a yi, misali da farko mutum zai iya rubutu ba tare da hoton ba idan hoton shi ne na batsa. In kuma zai ɗora hoton, ya ɗora hoton gun da aka yi laifin ya ɗan rufe shi kalas. Yani misali ya ɗora hoton saboda yana so ya ɗan sa reference da sauran abubuwa makamantan haka, ya rubutu ya ce wannan hoto da Rahama Sadau ta ɗora kaza kaza, abin da ta bai dace ba kaza. In shawara zai bata, in nasiha zai mata, saboda zagi ko cin mutunci wannan bai dace ba. Ko da mutum ya yi sabo ko waye, ba zai yi mutum ya yi zagi ko ya cin mutunci ba, saboda shi zagi in ka yi shi daga ƙarshe zunubin kanka zai koma. Kaga ita ta yi sabo, kai kuma ka yi zagi, ka maida wa kanka zunubi. Misali kamar yadda ake cewa duk wanda ya zagi ya zagi mahaifansa. Ka ba zai yi ita ta je ta saba wa Allah, kai kuma ka zo kana zagin mahaifinka ba. Saboda haka in shawara zaka bata ko nasiha zaka mata, sai ka mata nasiha ba tare da ka yaɗa ɓarnar ba. Amma yaɗa ɓarnar kai kuma laifi kake jawo kanka ta taƙaice. Sannan kuma tunda social media ce, abu ne mai sauƙi. Idan mutum ya yi abin da bai dace ba, in har tsakaninka da Allah kake so ya gyara, na ɗaya kai unfollowing ɗinsa, na biyu kai reporting ɗin account ɗin. Da ƙarshe wannan shine bidiyoyin mu. Muna jiran ra'ayinku a ƙasa a gun comment. Shin menene ra'ayinku game da irin wayannan abubuwan da suke faruwa? Shin ku a ganin ku laifin su masu aikatawa ne ko kuma laifin mu ne da muke ba su ƙarfin gwiwa su aikata? Muna jiran ra'ayinku a gun comment. Kowa ya rubuta mana ra'ayinsa da kuma dalili. Insha Allah za mu karanta ra'ayin kowa. Ra'ayin da ya burge mu za mu danna mar alamar love. Assalamu alaikum, mun gode.